Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yau zan kawo muku bayani takaitaccen kamanceceniya da take tsakanin wasu malamai guda biyu bayan Allah, wanda a hali yanzu suna rayuwa cikin ƙasashe mabambanta. Wa'annan malamai su ne, na ɗaya shi ne Dr. Zakir Naik, ɗan ƙasar Indiya. Wannan malam Allah ya mushi baiwa ta harda Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da littattafan wasu addinai daban-daban na Hindu da na Kirista. Na biyu shine Dr. Isa Ali Pantami, ɗan Najeriya, shi ma Allah ya mushi baiwa ta harda Alƙur'ani da ayoyin Alƙur'ani da nambobin ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya kama daga Bukhari, Muslim, Nasa'i, Tirmidhi da Ibn Majah da sauransu. Yana hardace hadisi da kuma lamba hadisi a kowane littafi da yake. Wannan Allah ya musu baiwa ta harda da lambobi, kuma Allah ya musu baiwa da gamsar da mai tambaya. Da zarar mutum ya musu tambaya, sukan ba shi amsa da buga misali na ilimi wanda komi daƙiƙancin mutum insha Allahu zai fahimci amsarsu. Wa'annan bayan Allah sun yi kamanceceniya sosai da sosai ɓangarori da yawa na ilimi. Sun yi kamanceceniya ɓangarori da yawa na da'awa. Allah ya ba su ilimi na boko da kuma ilimin addinin Musulunci. Wa'annan malamai guda biyu, guda ɗan ƙasar Indiya ne, shi ma malami ne matashi. Shi ma Dr. Isa Ali Pantami ɗan Najeriya, shi ma malami ne matashi, yanzu haka shi ne ministan sadarwa na Najeriya. Shi kuma Dr. Zakir Naik malam ne wanda ya yi da'awa a Indiya da Amerika da ƙasashen duniya daban-daban, ya kafa gidan talabijin na Peace TV, kuma yana gudanar da wa'azi da muƙabala da manya-manyan malamai na duniya na wasu addinai daban-daban. Ya yi muƙabala da wani Ba'amurke wanda ake ce ma Dr. William Campbell. Wannan muƙabala an yi baje kolin ilimi a cikinta sosai, kuma ya amsa tambayoyi masu muhimmanci. An yi mishi tambayoyi daban-daban ya amsa su, ya gudanar da wasu lakcoci a duniya masu muhimmanci. Akwai lakcar da ya yi wanda ya sa mata suna kamar Alƙur'ani da kuma ilimin zamani suna taimakon juna ne ko kuma suna saɓawa juna. Ya tabbatar da cewa kashi 80 cikin 100 na abin da Alƙur'ani ya tabbatar, ilimin zamani ya tabbatar da cewa 100% gaskiya ne. Sauran kashi 20 ma ya ce insha Allahu ilimi zai tabbatar da shi sannu-sannu a hankali ko da ba ma nan. Ya tabbatar da cewa Alƙur'ani kamar yadda Allah ya faɗa babu kuskure ko misƙala zarratin a cikin shi. Yadda sai dai abun in baka fahimce shi ba to ilimin ka ne ya gaza. Shi ma Dr. Ali Pantami ya yi wa'annan bayanai a cikin wa'azuzzukan shi da dama.